أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Alhamdulillah, a bidiyoyin da muka yi a baya mun fassara ayoyin Alƙur'ani, watan surorin Alƙur'ani 114. To amma akwai watan bayani da ya kamata mu ƙara yi game da ainihin abubuwan da muka faɗi na fassarorinmu, saboda dai mutane su ƙara ganewa. Shi aya ta Alƙur'ani, karanta ta a mafarki, za ka samu akwai ayoyi da suke magana akan ainihin azaba, akwai ayoyi da suke magana akan rahama. To ya danganta da yanayin yadda ainihin ya tabbata ko kai karatu ɗin. Yawwa, saboda haka shi Alƙur'ani abu ne wanda yake da faɗi, bayanin sa yake da faɗi, ilimin sa yake da faɗi. In ka duba ma tafsirin Muhammad Aliyu As-Sabuni da ya kawo mai mujalladi ukun nan, yake cewa shi Alƙur'ani yana da ainihin turaku, ko a ce fula-fula na ilimi guda tara, wanda idan mutum ya fahimce su, to dukkan ilman da suke a cikin Alƙur'ani zai fahimce su. Alƙur'ani yana koyar da ka san yadda halal take, na farko kenan. Alƙur'ani yana koyar da ka san yadda haramun take don ka guje mata, na biyu kenan. Sannan ka iya hukunce-hukunce, kaga na uku kenan. Sai ka san shubha, yadda mutashabi yake, ka san yadda za ka warware matsalolin shubha da ka zo kawai abinda ba a fassara kamar su baƙaƙe na Alƙur'ani, ko a ce haruffa wanda suka kaman he, mim, ayin, sad misali, da sauran da kamar su he, mim, kamar su alif, la, mim, sad, kamar su da, he, irin waɗannan wanda ba a fassara su, da ka zo kawai za ka ce Allahu alamu. To shine mutashabi. Haramun, halalun, muhkamun, mutashabi, kaga huɗu kenan. Sai ka san gargaɗi, ka san yadda za a yi ka fahimci gargaɗi na Alƙur'ani. Sannan shine na biyar kenan. Sai ainihin halalun, haramun, muhkamun, mutashabi. Bashirun, ka san yadda bisharorin Alƙur'ani suke. Wa bashirun bi azabin alim, wa bashirun bi maghfiratin min Allah fadlan lam yamsashum su, har ya zuwa a ƙarshe. Ka san dai duk wani wurin da aka yi bishara ko aka yi gargaɗi, ka sani. Kaga wannan shine na shida. Sai wa'azi, sai ka san ainihin ƙissoshi, sannan ka san misalai na Alƙur'ani. To irin waɗannan, idan ka fahimci irin waɗannan ilmai ɗin, to ana sa ran za ka fahimci fula-fula guda tara da aka kawo: halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, basirun, nazirun, basirun, qissatun, izzatun, masalun. Ka san irin waɗannan abubuwa ɗin. Idan ka san waɗannan abubuwan, to turke guda tara na ainihin fahimta na ilimin addinin Alƙur'ani za ka fahimta. To alhamdulillahi, idan mutum ya ga a cikin mafarkinsa yana karanta Alƙur'ani, kamar yadda shi Abdulgani Annabulsi ya kawo a mujalladi na farko a cikin littafinsa Tadiru, shafi na 10, abin da yake magana a harfin alif, cewa ayoyi na Alƙur'ani idan kana karanta sai zamanto aya ce ta rahama kake karantawa. To abin da yake nunawa, lallai idan shi wannan wanda yake karatun matacce ne, to yana cikin rahama Ubangiji. Idan kuma ayoyi na azaba ne, to yana cikin azabar Ubangiji, Allah ya sauke.